أعمالنا، من يهده فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na ranar Lahadi. Yau muna 26 ga watan Ramadan, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda shine ya dace da 20 15 ga watan uku miladiya ta 2026. A wannan masallaci na Mu'adh ibn Jabal da ke wannan unguwa Dukawiya FC a birnin Kano, inda muke haɗuwa domin tafsirin Alƙur'ani mai girma. Wannan shine darasinmu na 26. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu da taimakonsa, ya agaza mana da agazinsa. Allah muke roƙo ya sa muna daga cikin bayi da suka samu rabauta da dukkan alkhairai da wannan wata yake ɗauke da su. Insha Allah ta'ala yau za mu amsa wasu daga cikin tambayoyi da suka ɗan taru wanda bayan Allah suka rubuto, insha Allah ta'ala. Gabanin kuma mu ga abin da zai mana saura na mintuna, sai kuma mu gabatar da abin da ya sawwaka cikin ayoyin da muke fassarawa insha Allah ta'ala. Da ke tambayoyin suna da ɗan yawa gaskiya, an ɗan tara su kwana biyu, za mu ɗan amsa waɗanda suka sawwaka insha Allah ta'ala gwargwadon lokaci. To galibi tambayar iyaye mata ne suke turowa, yawancin tambayar kila daga gidaje ne ake aiko su, daga kusan duka tambayoyin suna da alaka da matsala ce da suka shafi mata kai tsaye. Mai wannan tambaya ta rubuto take cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ta cewa ina yi wa malam fatan alkhairi, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. To amin sun amin. Ta ce malam, iyayena sun zaɓar mun mijin da zan aura, kuma bayan sallah ne bikin, wato bayan sallah za a yi bikin. Ce amma wallahi malam, ni sam ba na son sa saboda wasu halaye nasa marasa kyau, gashi kuma ina tsoron na gaya wa iyayena saboda ransu zai ɓaci sakamakon ɗan uwana ne shi. Sannan malam, ina son ƙarin bayani akan salatul istikhara. To wannan baiwar Allah ta rubuto tambaya take magana akan, to ban sani ba shawara take nema, tunda kamar dai statement ta rubuto akan halin da take ciki, cewa iyayenta sun zaba mata mijin aure, kuma auren ya kusa, bayan sallah za a daura auren, amma har zuciyarta ba ta san shi, ma'ana dai bai kwanta mata a rai ba, kuma tana tsoron ta tinkari iyayenta da abin ransu ya ɓaci, kuma Allah ya yi mana umarni cewa wa bil walidaini ihsana. To da haka me ya kamata ta yi? To irin waɗannan tambayoyin zaka samu ba bakin tambayoyi ba ne, akan yawaita maimaita su, musamman mas'ala ta mata ba sukan tsinci kansu irin waɗannan halaye. To a nan gurin ni ba mai fatawa ba ne, ba almajiri ne, magana ta gaskiya, shi yasa ina taka tsantsan da amsa tambaya, musamman tambayar da za a bujiro min da ita lokaci ɗaya wadda ban yi bincike ba, ban tambayi wanda suke sama da ni a babin ilimi ba. Ina taka tsantsan, sai dai nakan ce fahimta ta.
In Allah ya datar da ni da daidai, falillahi alhamd, ina da lada biyu. Idan kuma na yi kuskure, ina da lada ɗaya, tunda manzo Allah ne ce man ijtahada fa asaba falahu ajrani wa man ijtahada fa akhta'a falahu ajrun wahid. To muna roƙon Allah ya datar da mu akan daidai. A asali, magana ta gaskiya, bijirewa da 'ya'ya suke yi akan zaɓin da iyayensu suke musu na aure a lokuta da yawa, a lokuta da yawa, ban ce duka ba, amma mafi yawan lokuta son zuciya ne da kuma wani zamani da muka tsinci kanmu na rashin girmama iyaye da ra'ayinsu. A yi haƙuri. Haka ke wannan mai tambaya, ta yiwu kina jin mu, ta yiwu kuma bibiyar karatu kike a online ko wani abu makamancin haka, ba lallai amsar ta miki daɗi ba, ba kuma mun ce wai iyayenki ba su yi kuskure ba. Amma ni a fahimtata, babu wani uba mai lafiyayyen hankali da tunani, in dai ba son zuciya da ruɗin sheɗan ba, da zai ce wa ‘yarsa na baki wani alhalin wani ɗin nan mutumin banza ne. Wannan ita ce fahimtata, ban ce ba a samu ba. Saboda haka a mafi yawan lokuta zamani ne da ya zo da sunan human right, da sunan 'yanci, cewa duk abin da mutum ya ga dama zai yi in ya kai wasu shekaru, hatta iyayensa ba za su iya tilasta mai akan wannan ba. Tabbas zaɓin miji ga 'ya mace, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu mafita a kansa. Abinda nassi na hadisin manzo Allah ya nuna, zahirin hadisin manzo Allah shine duk mace budurwa iyayenta ne suke da haƙƙin zaɓa mata miji. Mace bazawara ita kuma tana da ‘yancin ta zaɓi miji da kanta sakamakon ta taɓa yin aure a baya. Wannan hadisi na Imamun Nasa'i ya fitar da shi, ruwayar Abu Huraira, hadisi ingantacce. Tare da kuma an samu wata ruwaya, ko an samu wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da wata mace ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam take kokawa, ta ce, ya Rasulullahi, iyayena sun zaɓa min miji alhalin bana son sa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sa a kirawo iyayen wannan yarinya ɗin. Lokacin da suka zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da ita, shin za ki karɓi zaɓin da suka yi miki, ki yadda ki aure shi, ko kuwa har yanzu ba kya son sa, in ba su umarnin su janye maganarsu? Wannan yarinya sai ta ce, ya Rasulullahi, na yadda da zaɓin da suka yi min. Dama na kawo koke gurinka saboda ni da su gaba ɗaya mu ƙari da ilimi cewa ita ma 'ya mace tana da wani kaso na jin ra'ayinta kafin a bata wanda take so. Ina fata mun fahimci wannan hadisin da kyau. Kenan wani kaso ne da ita, amma me kaso mafi nauyi mafi yawa yana gurin mahaifanta. Saboda me? Saboda su ne waliyanta, min babi aula uba mahaifi. Amma jama'a, mun kalli harkan neman auren mu a yau da yadda auren yake gudana, ko mun lura cewa sabga aure gaba ɗayanta 90% mun bar wa iyaye mata, tsakanin yarinyar da uwarta. Abinda kaɗai yake sako namiji a cikin aure karɓar kuɗin aure ne in an zo kawowa, sai kuma ranar ɗaurin aure ya ɗauki goro da alawa ya tafi masallaci a je a karɓi sadaki. Amma duk abin da ya shafi hidimar auren, binciken saurayin, ya nagartarsa, ya halayyarsa, mutumin kirki ne, a mutumin banza ne, wace sana'a yake yi, ya ma'auninsa addini, duk wannan aikin, ban ce fa duka ba, amma galibi an bawa iyaye mata. Kuma idan uwa ta karɓi saurayi, to uba ko yana so ko baya so zai haƙura ya karɓe shi duk lalacewarsa. Haka kenan wannan shine abin da Allah yake gaya mana cikin Qur'ani. Mun sha bada misali a tafsiran baya, wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Saboda asali qawwama, mai qawwama shine tsayuwa akan abu, mutum ya tsaya a tabbatar an yi daidai, maza Allah ya bawa ita. Saboda Allah cewa ya arrijalu qawwamuna 'alan nisa, maza su ne tsaye akan mataye, ma'ana duk sha'anin mata Allah ya sanya maza su ya tsayar akan wannan, su tsaya su tabbatar an yi daidai. Me yasa? Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, Saboda yadda Allah ya fifita sashin su akan sashi. Sannan ya ce wa bima anfaqu min amwalihim, da kuma abin da ya kasance maza su suke riƙe da infaki, harkar dukiya da ɗawainiyar gida, cefanen abinci, sutura, tufafi, makaranta, duk iyaye maza su suke wannan. Allah ya ce to in ma mata suna neman dalilin da yasa aka ce maza su ne a saman su, to wayannan su ne dalilan. To sai kasance wannan ƙawwama ɗin da Allah ya ce maza mu ne da ita, yanzu ƙalla min mata jido a cikin al'umma uba wanda yake da wannan ƙawwama ɗin akan iyalinsa baki ɗaya, wanda in ya ja layi kawai ya faɗa sai dai abu kawai sami'na wa ata'na. Saboda me? Saboda abin da Allah ya gaya mana, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i, sai ya ce me? Wal banina. An ƙawata wa mutane shan sha'awa sha'awan zuciya da soyayya na daga me? Sai Allah ya fara da mata. Da haka tasirin mace a gurin namiji tana iya sawa ta juyar da ra'ayinsa. Tare da kai kuma a lokacin ake so ka zama rajul din. Me ar-rajul? Ai alladhi yaqumu ala ra'ayihi. To rijaliyya ka bata bayyana sai lokacin da wato daidai ya take son zuciya, ko an ce tasirin mace ya kasance bai tasiri akan ka akan abin da yake na daidai ba. To yau kuma mun shiga cikin wannan rudanin. Da yawa matayenmu su suke riƙe da ragamanmu da gida baki ɗaya. Eh na'am, mace a rayuwar namiji tana da muhimmanci. Akwai guraren da dama duk ikonka da isakka sai ka yi haƙuri saboda ita Allah ya sallada a kanka. Amma a guraren da suka shafi harkar addini da tsayuwar tarbiyya da abin da ya shafi kula da gida, a tabbatar gida ya tabbata yadda ake daidai, to a nan gurin kakka zama jani talau. Me jani talau? Shine namiji ya zama kawai bai da ra'ayin kansa. To yau jama'a, galiban a harkar neman aure, wallahi abin da yake ba da matsala shine iyaye maza sun bar wa mata abubuwa, komai yana hannun mata. To wannan shine matsala ta farko. Wannan tambaya da wannan ba Allah ta rubuto, yanzu da zaka je Hizba a buɗe maka fayil kyasa-kyasai na ƙararraki da 'yan mata suke kai iyayensu cewa an ba su mazajen da ba su suke so ba, wallahi sai ka yi kuka, sai ka yi kuka. Wanda wannan abun ba a san shi ba a baya, ba a san shi ba a baya. Iyayenmu, kakanninmu, Allah ya ji kansu, Allah wanda suke raye Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka, duk ba auren soyayya suka yi, duk ba da su aka yi. Mutum sai ya tafi ya gama ciraninsa ma sai ya dawo gida sai ya ce watan da ya an ɗaura aurenka watan jiya, matar ma jiranka take, bata san shi ba, bai san ta ba, bai taɓa ganin ta ba. Kuma ke da kike yanzu magana yanzu an miki auren dole ko za a miki, da wancan auren aka haife ki zuwa yau, kuma baki taɓa jin babanki da babanki sun samu wani saɓani na a zo a gani ba. Ya aka suka zauna? As-sabr, haƙuri, haƙuri ne. Kuma Allah ne ya gaya mana cikin Qur'ani, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum. Wannan ka'idar da muna ɗabbaka ta harkar neman aure, da mun zauna lafiya a yau. Da yawa muna son abu kuma ba alheri ne a gare mu ba. Za ga yarinya ta yi shekara 10 da saurayi, wai har alfahari ake, wai kan aure shekarar su 10 suna soyayya. Amma da za a gaya maka ma za hadatha ba'da zawaj, me ya faru bayan auren da daga wata 6n farko da aka ci amarci, me ya ci gaba da zuwa, sai ka rantse da Allah kawai zuwa ya tarar da ita aka ce an daura mai aure, bai ma santa ba. Ita ma haka. Saboda me? Saboda shi aure albarka ake buƙata, kuma aure ana buƙatar ikhlasun niyya. Shi yasa duk wanda zai aure yana buƙatar abu uku. Akwai abubuwan da ake so ya aiwatar qabla zawaji, akwai abin da ake so ya aiwatar athna az-zawaji, akwai abin da ake so ya aiwatar ba'da zawaji. Akwai process da ake bi kafin aure, akwai wanda ake bi tsakiyar lokacin yin aure, akwai abubuwan da ake bi bayan aure. Duk wanda ya kuskure ya saba wa ɗaya daga cikin ka'idojin nan guda uku, duk abin da ya biyo bayan zamantakewa aurensa da iyalinsa, fala yalumanna illa nafsahu. To kaga shi a nan gurin amsar da za mu ba da da ma duka sauran ɗan uwa da muke sauraro shine, na farko ta yi wata magana a tambayar da ta ja hankali na, dan tun ɗazu nake nazarin tambayar nan a gida, cewa wai saboda wasu halayensa marasa kyau. To abin tambaya ana tsakaninki da Allah, me ɗabi'unsa marasa kyau? Na tabbatar duk ɗabi'ar da namiji yake da ita mara kyau da har ta kai ta zama hujjar ba za a aure shi ba, to duk tsoro da kunyar ya mace ba za ta kasa gaya wa iyayenta cewa wane yana da ɗabi'a iri kaza ba. Amma kin ce kina tsoron gaya musu. Ya kamata in dai ya zamto ɗabi'an nan tasa za ta zama hujja a musulunci na kara aure shi, to ki bayyana wa iyayenki, saboda shine asalin nagarta, su san cewa ke yarinyar nan kin yi hankali. Wane yana shaye-shaye, a'a wane Yakan bijiro min da wasu maganganu na marasa na rashin kirki da rashin da'a, gashi ba mai aure ba. Ai wannan shi ma tuhuma ce. A'a, wane kaza, wane kaza, sai ki tabbatar da hujjarki, sai ki tinkari iyayenki da ita. In dai iyayenki suna ƙaunar ki, ba za su yadda su aura miki wanda bai da addini ba, ba za su yadda su aura miki mutumin banza ba, ba za su yadda su aura miki mai neman mata ba. To kin ga a nan gurin ke kanki yanzu tambayar da muke jefa miki, wace irin ɗabi'a ce da shi da ba za a aure ta ba? Yau jama'a, idan aka ce namiji ba mutumin kirki ba ne, kun san me ake nufi? Talaka ne fa. Wannan shine me ake nufi, shine ideology ɗinmu da muke tafiya a kai. To mutum ne zai zo ya gaida uwar budurwarsa, tunda take bata taɓa ganin sa a duniya ba, sai wata rana ya zo. Amma saboda ya zo da sayyara a ƙofar gida ya aje ta, ya ɗan buɗe boot ɗin mota, ya ɗan shigo da ledoji, sannan ya zo ya durƙusa ya gaishe ta, ya aje 100,000. Sai ka ji ana, "A wallahi kin ga kowa na mutumin kirki yaron, wallahi wallahi mutumin kirki, kai masha Allah." Sai na ga yaron mai fara'a, ai mai fara'a mana, ai dama dole ki gan shi mai fara'a. Wallahi malam, da zuwa yi da kekensa ko ya zo a Daidaita Sahu ya ajiye shi a ƙofar gida, kuma ka kalli kayansa ka san wannan da gani dan kwadago ne. Sannan ya shiga ya gaisa ya tashi hannu rabbana, me za su ce? To wancan kaddara ki kenan ke kuma, ko shine amsa da ta biyu, ke kuma taki kaddara kenan wanda kika kawo mana kenan. Ma'ana yanzu ideology malam Bahaushe, mutumin kirki mai abin hannu, mutumin banza banzan bazara ɗan iska a gari wanda ba shi da komai. To kaga kenan ba za mu baki amsa mu goyi bayan laifin iyayenki ba, sai mun tabbatar wace irin rashin kirki kika ce. Da kika ce ba mutumin kirki ba ne, a wace irin manufa? A wace irin manufa? Da aka shawara biyu ce a nan. Na farko, ki ji tsoron Allah, ki aiki da hadisin manzon Allah da ya ce, "Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju." In dai kin san ba shi da matsala a addininsa, yana kula da sallah gwargwado, yana neman halaliyarsa, kuma yana da sana'a duk kankantarta, kuma kika bincika kika ga a dai dan adamtaka ta dan adam, duk abubuwan da yake na rayuwa daidai gwargwado yana kiyaye addininsa, duk da dan adam yake dattare yake bai cika goma ba, to wallahi ki ya haƙuri ki koya wa zuciyarki sansa, za ki samu alheri biyu. Alheri na farko, za ki samu tagomashin biyayya ga iyaye da suka zaɓa miki shi a matsayin miji. Alheri na biyu shine za ki samu ladan koyi da sunnar Manzon Allah da ya ce a so mutum dan addininsa. To jin kina son sa saboda mutumin kirki ne, kina son shi dan Allah, Allah zai mai da shi duk yadda kike so ki so namiji, Allah zai mai da shi irin wannan yanayin, kuma ki ji son shi a ranki. Wannan shawara ki kenan. Shawara ga iyaye umuman gaba ɗaya, ko kuka haife mu, ko kuka rene mu, ko kuka yi tarbiyyar mu, Allah kuma ya ce mu bi ku. Tare da haka ku sani Allah yana da haƙoƙin da ya rataya a wuyanku na 'ya'yanku. Daga cikin wannan haƙoƙin shine ku kyautata musu, kar ku tauye musu abin da yake na rayuwa saboda kuna takamar ko ka haife su. In kun san wannan saurayin yana da matsala a addininsa ko a wani al'amari na rayuwa na zamantakewa, amma saboda a'a ai bara a ƙarfafa zumunci ai kaza, wai mutum ne kawai wai saboda ya faranta wa wani, wai sai ya ɗauki ƴar cikinsa ya je ba mutumin banza, wai ai wai ɗan abokinsa ne. Kaga wannan babu fiƙihu. Saboda me? Saboda ai abin da Allah ya ce shine ku anfusakum wa ahlikum nara, shine umarnin da Allah ya ma. Da haka yarka ko ka aurar da ita, hiya min ahlika, har yanzu tana cikin ahlinka, kuma Allah ya ce ka tseratar da ita daga wuta. To ya zaka ɗauki yarka kai ta gidan wanda shi kuma zai ɗora ta a hanyar wutar jahannama fi sabilillahi? Kun ga bai daidai ba. Haka kenan akwai buƙatar kowane ɓangare, ke ki ji tsoron Allah, iyaye su ji tsoron Allah. In kina da wani dalili mai ƙarfi ba za ki iya tunkara iyayenki ba, je ki cikin dangi ki samu wani wanda yake da kwarjini a idan mahaifinki, ki kora masa jawabi, ki sanar da shi ga abin da ake ciki. In ya fahimce ki, ya zo ya fahimtar da mahaifinki, a san me za a yi maslaha. Wannan shine amsa ta farko. Magana ta biyu take bayani akan sallar istikhara. Na san ta yi wannan maganin ne saboda kila tana neman istikhara, ko ta yi ko za ta yi, dan ta nemi zaɓin Allah akan abin da take ji ba ta san shi a ranta. To ita salatul istikhara wannan abu ne a buɗe, kowa ya riga ya sani. Sallah ce da ake yin ta raka'a biyu. A duk lokacin da ya halatta a yi sallar nafila ya za a iya yin ta. Duk lokacin da ya zamto ya halatta a yi sallar nafila, to mutum zai iya alwala a wannan lokaci, ko a masallaci ko a gidansa ko a ɗakinsa, ya tada sallah raka'a biyu rak. Idan ya tada su ya idar ya sallama, to a lokacin nan sai ya ɗaga hannunsa ya wannan addu'a ta addu'aul istikhara, shine Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim, fa innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lamu wa la a'lamu wa anta allamul ghuyub. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري آجله وآجله فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه. وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري فاصرفه عني واصرفني عنه ثم قدر لي الخير وأرضني به، ثم أرضني به، وقدر لي الخير ثم أرضني به. To wannan shine addu'a istikhara. Ma'ana dai mutum zai nemi zaɓin Allah akan cewa bayan ya yabi Allah ya gode masa, sai kuma ya ce ya Ubangiji, in kunta ta'lamu anna hadha al-amr, in ka san wannan al'amarin, to a daidai gaban nan sai ya faɗi menene hajar, me buƙatar. Allahumma in kunta ta'lamu anna Musa khairul li fi dini wa ma'ashi, tunda miji take neman aure ko kuma ta neman zaɓi. Kai ma idan mace ce zai kama sunanta. In kasuwanci ne, Allahumma in kunta ta'lamu anna hadhihi tijara. Idan tafiya ce, in kunta ta'lamu anna hadha safar. Duk abin da kake gabar sai ka nemi zaɓin Allah akai. Abin da da yawa yasa muke istikhara, muke neman zaɓin Allah, Allah yake barin mu da zaɓin mu, shine kafin mu nemi zaɓin kuma mun riga mun zaɓa. Wannan shine matsalar mu. Yarinya ce ta ce ma malam ya ake istikhara, tana da samari biyu za ta zaɓi ɗaya. Ka ba ta addu'ar ta je ta yi ta yi, kuma duk ita a ƙarƙashin zuciyarta ta riga fa ta zaɓa. Eh, Ibrahim ne da Muhammadu, ta riga ta ita ta ji aranta Ibrahim shi ya kwanta mata, shi take so. To amma me sai ta ce ma za ta yi istikhara. To shi Allah ba a bashi zaɓi kuma an zaɓa, a'a, bar masa kake gaba ɗaya. Duk abin da ya zaɓa maka to shine alkhairi a tare da kai, ko da ba shi ka ji kana ra'ayi ko ka karkata zuwa gare shi ba. To in Allah ya kaddara wane ne mijinki, alhalin ba shi kuka shaku ba, ba shi ya fara zuwa ba, a'a, ba shi ya fara kawo kuɗi ba, kaza kaza kaza, sai Allah ya juyar da lamarin sai ya koma aka yi auren da shi, to ki karɓa a matsayin shine alheri in dai kin ba kin nemi zaɓin Allah akai. Sannan malamai suka ce du'aul istikhara ba wai so ake a dinga maimaita ta ba, a'a. Malamai suka ce sunna shine kar ka wuce istikhara sau uku. In kai ta ɗaya, kai ta biyu, kai ta uku, ka bar wa Allah, saboda wanda ka gaya wa tun a ta farko ya ji ka, ta yi jinkiri ya maka saboda shi baya gaggawa cikin lamuransa. Amma in kai istihara yau, gobe kai, wai wata ta ce malam wallahi na fi wata kullum sai na istihara. To Allah na tuba, ba fa gwamna kika kara ko shugaban kasa ba ko na ba, Allah kika gaya ba, ba wanda sai an bi protocol ba ne ba. Shi yanzu ne idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Dan haka ya ji ki. Sai suka ce istikhara kar a wuce guda uku, kuma ita ma a bata tazara. In an yi yanzu sai a dan ƙara yi a gaba, sai a ƙara yi a gaba, shikenan sai a bar wa Allah abinda duk Allah ya hukunta. A kasuwanci ne, tafiya ce Allah ya kaddara ba ta yiwu ba, ba alheri a ciki. Kasuwancin ne bai kulli ba, ka kaddara wannan addu'ar da kai shine Allah bai karɓa ba. Wannan shine a taƙaice. Allah ya baki mafita. Idan wannan saurayi alheri ne a gare ki, in ta tabbata yana da matsaloli a addini ko wani al'amari na rayuwa, Allah ya gyara shi ya shirye shi. Idan kuma ba mijinki ba ne, to dama haka kike so, ko ba haka ba ne? Dama haka take so, to Allah ya kawo miki wanda ya fi shi alkhairi. Tambaya ta biyu ke cewa akwai tambayoyin da mun amsa su wancan satin, ana so su haɗe ko? To wannan take cewa wai assalamu alaikum wa rahmatullah, malam da Allah ina neman addu'a, mahaifiyata babu lafiya, yanzu haka tana asibiti, an kawo ta daga Nijar. To Allah maɗauki sarki ya bata lafiya, Ubangiji Allah ya tashi kafaɗunta, Allah ya sa kafara ne a gare ta. Ku kuma da kuke jinyata a matsayin ku na 'ya'yanta, Allah ya ba ku juriya a kai, Ubangiji Allah ya ba ku ladan wato ainihin jinya. Kuma muna ƙara ba ku haƙuri da kuma wasiya akan ku jajirce. So da yawa zaka samu iyayenmu suna ɗawainiyar mu tun daga haihuwarmu zuwa girmanmu zuwa duk mu kawo ƙarfinmu, amma sai ka samu lokaci guda in suka tsufa Allah ya jarabe su da wata larura, sai ka ga mu kuma muna gazawa gurin ɗaukan ɗawainiyarsu. Eh, to gaskiyar magana shine duk wanda Allah ya bashi iyaye suka girma suka tsufa, to abin da yake buƙata ya roki Allah juriyar ɗawainiya da su, saboda duk abin da za ka yi musu wallahi ba za ka biya su, ba za ku biya ta numfashi ɗaya da ta lokacin naƙuda ku, numfashi ɗaya da ya fita saboda wahala, ba za ku iya biyan ta wannan abin ba. Da haka ku daure, kar ku ga tana da larura ku dinga jin ƙosawa. A'a, ku yi hakan kuna masu nufin ibada, kuna masu neman lada a gurin Allah maɗaukin sarki. Wani yake ba da labari ya ce mutum ne yana da 'ya'ya sama da guda 20. Duk 'ya'yan nan nasa shine ya ɗauki ɗawainiyarsu suna ƙananu, ya haife su, ya biya musu makaranta, ya sa su a karatu, ya musu sutura, ya ci da su, ya kaza.
Yanzu an samu wani yana riƙe da babban ma'aikata a gwamnati, wani ya shiga kasuwa ya samu wadata, wani kaza, wani kaza. Ya ce wallahi sai Allah ya zo ya jarrabe shi da cutar nan ta irin paralyze ɗin nan, ta ɓarin jiki ɗin nan, ga kuma hawan jini, yau asibiti, gobe kaza, gobe kaza. Ya ce da kansa sai ya zo yana cewa shi Allah ya ba shi ‘ya'ya maza 14, mata bakwai. Ya ce ya gode wa Allah, yana gadon asibiti yake faɗa wannan magana. Ya ce yana wa Allah godiya. Ya ce amma da Allah ya shawara da shi ya san za a zo wannan gabar, ya ce da ya roƙi Allah madadin maza 13 nan Allah ya ba shi mata 13, maza bakwai. Aka ce me yasa kake wannan magana? Ya ce saboda ba su yi min amfani ba. Ya ce saboda duk cikin 'ya'yan nan nawa su 13 maza, in aka ce yau cuta ta tashi, kafin ka ga sun zo, matan nan bakwai suna gidan aure, mutum biyar na gidan aure, suna kaza, sun buga waya, dukkansu a cikin minti 30 za ga sun zo kaina sun zauna a gabana. Amma 'ya'yana maza, wannan sai da daddare, wani sai bayan kwana 2 an kai na asibiti zai zo, wani kaza zai zo, kaza. Kuma wannan wata falala ce da Allah wa 'ya'ya mata. Galiban mata sun fi tausayin iyayensu, yawanci wannan shi ya fi faruwa, saboda dama suna da rauni da kuma bayyana damuwa lokaci guda. To amma ka lura, duk wani mahaifin da ya tsufa ko yake raye ya tara 'ya'ya, zaka samu 'ya'yansa mata sun fi tausayinsa, sun fi kuma kyautata masa. Yanzu nan da an ce baba ba lafiya, kaga dai tana gidan miji, ƙarƙashin wani take, amma duk yadda za ta yabata ta fito, wallahi sai ta fito ta ga ubanta. Babanmu ba lafiya, zan tafi. Yana kasuwa ta kira shi a waya, baban wani, zan je gidanmu, baba ba lafiya. Matan aure ne, sai sun tambayi wasu, amma kankace me wannan sun haɗa gida wajen ubansu. Amma wallahi wani namiji sai bayan kwana 6, sai sati 1 aka ga ya zo. Wannan haka magana take, mu gaya kanmu gaskiya. Ya ce ida, ya ce ni ne musu makaranta, na biya musu makaranta, na ci da su, na sha da su, duk wanda kaga ya zama wani a cikin su ni ne sila. Ya ce amma an kawo katin magani na, sai an kira waya, sai an kira meeting, za a sai maganin baba, kai kawo kaza, kai kawo kaza, maganin baba za a siya. Mutum ɗaya zai iya siya, amma saboda ƙyashi, babanku ne, amma gani yake in ya cire 100,000 shi kaɗai sai maganin baba, to kamar sauran shi ya ragu, su kuma sun ƙaru. Da aka kai turo kaza, kai turo kaza, kai turo kaza. Akwai wani matashi da ya tafi ƙasar Dubai neman kuɗi, shekararsa wajen 4 a can. Tun da ya bai fi shekara 2 da wani abu a can ba, aka sanar da shi mahaifinsa ya kwanta rashin lafiya mai tsanani. Tun yana kiran waya ya jiya jikin baba, a ya dan turo dan wani abu na magani, a dan yi kaza, a dan yi kaza. Wallahi sai zama an kira shi ba za a same shi ba. Bai kira ya jiya jikin uban ba, sannan idan an kira shi ba zai daga ba, saboda ina ganin kamar shi yanzu shi Allah ya daga a gidan da shi aka dogara, in babu shi ba za a sai maganin baba ba. Sai da ya shekara kusan 2 ba kaɗan bai zo ya gaida uban ba, kuma ya daina turo kuɗin magani saboda yana ganin kawai shi ya gaji, an dame shi. Rana ɗaya sai aka tura mai saƙo, aka ce to shikenan wane, baba ya rasu, Allah ya masa rasuwa, Allah ya masa rasuwa. Nan yi cuku-cukun tiket da waye da waye, bayan kwana ɗaya an yi jana'iza, yau washe gari da yamma sai ya sauka a gari. Abokan uban da dattijan family aka yi mai kace-kace ta in har dukansa suka yi, suka yi mai duka, suka ci mutuncinsa. Sai kuma ya koma. Da ya koma, bai fi wata ɗaya da komawa ba, sai aka zo matsalar rabon gado. Da aka zo matsalar rabon gado, ya yi tunanin uban nasa ba tunda bai mutu ya ba wani abu ba, in ma gado ne dai shi tunda yana can yana business ɗinsa ko ma me da ya san bai taka kara ya karya ba. Wallahi sai aka je masa labari cewa akwai filin ubansu a Abuja da ya siya tun shekaru kusan 60 baya, ya bai ma san bai ma siye shi da wata daraja ba. Yanzu gashi nan filin an siye shi naira biliyan 4, biliyan 4 aka sai filin. Ka san ran da ya ji labarin washe gari ya sauka Najeriya? Ran da ya ji labarin sai washe gari ya zo Najeriya. Kaga ubansa ya mutu ai, sai da gawar ta kwana 2 sannan ya samu zuwa, kuma bai zo ya duba shi ba. Amma da ya ce an sai da filin babansu a Abuja, wanda kusan aminan uban ne kadai suka san da filin, suka yi amana suka ce ga filin ubansu, aka je aka taya, ashe fili ya riga ya shiga GRA malam. Biliyan 4 aka sai da filin. Sai gashi yana jin labari yau ya gobe sai ya taho Najeriya, ya taho a raba gadon biliyan 4 da aka mutu aka ban musu. Ɗaya daga cikin abokan uban ya ce wallahi banda Allah ne ya raba gado da kansa, wallahi sisin kwabo ba za ka samu a kuɗin nan. Kawai sa'a ka ɗaya Allah shi ya raba, ya ce a ba kowa. Ce za a baka, ka je ka tafi Dubai, daga nan ka ƙara gaba, duk abin da za ka yi ka je kai, duniya ce. Lallai wata ran sai ka zubar da hawayen cewa ubanka ya yi rashin lafiya baka damu da rashin lafiyarsa ba.
To da yawa zaka samu akwai irin waɗannan kisa-kisan da kan aka ce yau uwa ko uba suna ba su da lafiya, to ka ji cewa wata dama Allah ya baka kai ibada, ka zage dantse kai ibada, kai iyayenka, ku dinga rigegeniya tsakaninka da yan uwanka akan wa zai wa baba wanka yau, wa zai canza masa kaya, wa zai mishi alwala, wa zai kai shi masallaci, wa zai dawo da shi. Za ga aikin da wahala. To wadda kake shan wannan wahalar, wahalar da ya sha akan ka tafi wannan wallahi. Haka har ka zo inda ka zo. To muna roƙon dukkan wanda suke jinya ta iyayensu, Ubangiji Allah ya ƙara musu juriya da dauriya, ya ƙara musu haƙuri, ya kuma cika musu ladansu na jinyar iyaye. Wannan kenan. Sai tambaya ta gaba take cewa, ta ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Ta ce wa malam, bayan ta yi addu'a da fatan alkhairi, "Malam, ya matsayin azumin mace idan ya zo mata dab da shan ruwa, kamar idan rana ta faɗi amma ba a kirawo sallah ba, shin azumin yana nan ko ya karye?" Sannan ta ce, "Malam, idan mace tana shayarwa za ta rama azumin ko za ta ciyar?" To wannan maganar azumi, mace jinin haida ya zo mata dab da shan ruwa ko kuma alfijir ko wani abu, za a gina hukuncin ne da irin ginin hukuncin da ake ginawa lokacin sallah, saboda sallah da azumi duk ibadu ne na wajibi. Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari a cikin littafin Ahalari, lokacin da ya zo babun fil haidi wan nifas, ƙarƙashin wannan ka koma Halul Masail, yayi sharhi akan wannan. Bayanin da ya kawo shine yake cewa idan mace jinin haida ya zo mata da gwargwadon abin da za a iya sallatar raka'a biyu kafin hudowa alfijir, to sai ta rama sallar isha ta jiya. Ma'ana ya rage mintunan da za a iya yin raka'a biyu a cikin minti nawa ne zai ɗauke mu raka'a biyu a irin sallar mu dai ta yau ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Minti nawa ne zai mana raka'a biyu? Minti 2 na dakta, minti 5, minti 2 ko raka'a biyu yayi tsawo uku. To sai yake maganar idan mace jini ya zo mata da alfijir da asuba ya rage minti 3, ma'ana gwargwadon abin da zai sallaci raka'a nawa? Biyu, sai jini ya zo mata, to sallar ishan jiya, ma'ana sallar ishan jiya tana me? Sai ta rama ta in ta yi tsarki, ko ba gane ba? Sai in ta yi tsarki sai ta kawo sallar isha kafin ta kawo wannan asubar, saboda ya rage minti 3. Sannan idan ya rage minti 2 ko gwargwadon raka'a biyu kafin me? Kafin, afwan, ba sallar isha zan ce ba, la'asar zan ce. Sai ta kawo la'asar, sai ta kawo kai magariba, ta kawo isha, sannan ta kawo asuba idan ta samu tsarki. Idan kuma ya rage gwargwadon raka'a biyu sai jini ya zo mata kafin faduwar rana, to idan har ta yi wankan tsarki za ta kawo sallan magariban nan da jinin ya zo mata, sai ta yi ta sannan ta isha, sannan kuma ta dora da sallolin da suke gaba. Ina fata an gane. To kun ga wannan shi ma azumi, malamai suka ce idan mace ta kai azumi har rana ta faɗi ba a kira sallah ba, azumin ta yayi. Dama ai shi kiran sallah i'lan ne, azan ne ai, baya nufin dalla dan bai kira ba lokaci bai yi ba. Ta yi lokaci yayi kuma kun bata wa ladanin unguwar kurai ya ce to shi kuma ba zai kira sallah da wuri ba, ya ƙara muku minti 5, ko ba haka ba ne ba? Haka ne. To kaga in lokaci ya riga yayi ba za a yi amfani da wai sai ladan ya kira sallah ko bai kira ba. Shi wannan i'lan ne kawai dan mutane su samu nutsuwar lokacin sallah ya shiga. Ina fata an gane wannan. To wannan shine a taƙaice. Sannan sai ta magana akan shayarwar mace lokacin azumi. Malamai suka yi bayani suka ce in ka tara mutane gaba ɗayan su game da ibadar azumin watan Ramadana, mutum 12 su shari'a ta yi rangwame akan shan azumi. Mutum 12. Mutum 12 nan kuma sai shari'a ta kasa su gida uku. Kaso na farko za su sha azumi, bayan sallah za su rama. Kaso na biyu za su sha azumi, za su yi ciyarwa. Kaso na uku in sun sha azumi ba ramuwa ba ciyarwa. Wannan duk wanda ya fahimci wannan game da qadiyya azumi, insha Allah ya fita daga cikin duk wani iskal na waye zai sha azumi, yaushe zan ciyar da wannan. Kaso na farko su ne mutum huɗu wanda su za su sha azumi amma ba za su rama bayan sallah. Na farko mace mai haida. Lokacin da jinin haida ya zo mata da azumi za ta irga gwargwadon kwanakin haida ta aje azumi, bayan sallah za ta rama a cikin lokuta mabambanta sanda ta samu iko da dama. Amma sharaɗi kar ta bari Ramadana mai zuwa ya riske ta bata rama azumin bara ba, wannan ta yi ganganci, ta yi wasa da ibada. Abu na biyu, mace ta biyu shine mace mai jinin nifasi. Ita ma jinin haihuwa ya zo mata za ta sha azumi gwargwadon kwanakinsa, bayan sallah za ta rama. Na uku shine matafiyi. Tafiya wadda za ta sha wahala, mutum ya san zai iya shan wahala. Annabi ya ce ba ƙarfi ba ne da burgewa mutum ya azumi yana halin tafiya kuma zai sha wahala a wannan tafiyar.
Da aka tafiya, muna nufin tafiya ta mushakka, ba irin tafiye-tafiyenmu na yau, ka hau mota ƙarfe 8 ka je Zaria ƙarfe 9 ko 9:30, kaga wannan ba zai hana azumi ba. Tare da haka kuma malamai suka ce ko daga nan zuwa Bebeji ka je, ko ka je daga nan zuwa Tsanyawa, in ka sha azumi to kana cikin wanda ba suna da hujjar shan azumi a shari'a, saboda an ce ai wa in kuntum marda aw ala safarin. Saboda haka in dai kana halin tafiya ka ki shan azumi, duk kankantar tafiyar, to ka dace da shari'a. Amma dai kai ka san tafiyar da ta dace ka sha azumi, ka san wadda bata dace ba. Wannan shine mutum na uku. Mutum na huɗu suka ce mara lafiya. Rashin lafiya in ta zo maka a watan Ramadana, zaka sha azumi, a maka allurai, ka ci gaba da shan magani har ka warke, bayan sallah sai ka rama. Wannan su ne kaso na farko masu rama azumi bayan me? Bayan sun sha. Kaso na biyu su ne wanda aka ba su zaɓi, suna da ikon su rama, suna da ikon su ciyar, wanda suka ga yafi musu za su yi. Mace ta farko a cikinsu shine mace mai ciki, alhamila, macen da take da juna biyu. A lokacin da likita ya tabbatar mata cikinta, in ta ce za ta riƙe abin yunwa na wani lokaci na awa 12 ko 13 da wani abu ma, to za ta iya cutuwa ita da abin da ke cikin cikinta. Za ta aje azumi bayan sallah, ko ta rama azumin ko ta ciyar. Sannan mace ta biyu ita ce mace mai shayarwa. A ga dai duka kusan mata su suke shiga cikin abin. Wannan tana da ciki, nan kuma bayan ta haife. Da haka ita ma mace mai shayarwa, idan dai har shayarwar za ta sa azumin zai sa yaron nan ba zai samu ruwan nonon da Allah ya kaddara shine abincinsa a jikinta ba, to kaga kenan madadin mutum biyu su sha wahala, ita ta wahala, jaririn ya wahala. Shi kuma Allah ya ce ma yuridullahu liyaj'ala lakum fid dini min haraj. To saboda haka sai aka ce ta sha azumi bayan sallah, ta rama ko ta ciyar. Me yasa aka ce mace mai ciki da mace mai ainihin wato shayarwa suna da zaɓi? Me yasa? Hikimar ita ce, da ciki da shayarwa wani abu ne mai dogon zango, yana ɗaukan tsawon lokaci. Ta yiwu mace ta samu jaririn ciki a Ramadanan nan, kuma cikin ya zo mata da laulayi da wahala. Kaga yanzu ana sa ran ko za ta haife jaririn sai baɗi ya rage wata 2 Ramadana sannan ta haihu. Kaga tana haihuwa kuma ta shiga mai shayarwa. Da haka Ramadana zai iya riskarta a wata shekarar ba a rabu da bukar ba, an haifa hagu, cikin ya fita, amma yanzu kuma shayar da shi ake. Kaga ta fada da ta fito daga waccan marhalar ta shigo wannan. Sai aka ce to tana da zaɓin ta ciyar kawai, saboda baɗi ma in ta zo tana cikin kuma ɗawainiyar shayarwa ne. Ko kuma mai shayarwa ce ta haihu, azumi kafin wata ɗaya ta haihu, kaga kuma shayarwa shekara nawa ne? 2. Kaga ita ma dai har azumin baɗi tana cikin mai larurar shayarwa. To sai aka ce waɗannan suna da zaɓi, in ta ga za ta iya jure yin azumin tare da tana shayarwa ko da ta haihu ta yi, in ta kuma za ta ciyar ta yi. Mutum na uku da yake da zaɓin ciyarwa ko rama azumi shine mutum mai ciwon yunwa ko ciwon kishirwa. Wannan akwai su cikin mutane, akan samu wanda shi ba zai taɓa iya awa 13 bai sha ruwa ba, zai halaka, ko kuma ba zai taɓa iya awa 12 da wani abu bai ci abinci ba, shi ma zai samu matsala, ko dai cutar ta ƙaru ko ta kai shi zuwa ga halaka. Allah kuma ya ce la tulqu bi aidikum ila tahluka. Sai aka ce wannan to in ya warke daga cutar bayan Ramadana ko wani yanayi ya sa ya warke, to wannan babu laifi ya ƙara ya rama azumi. Amma in cutar ta zama chronic a jikinsa, kawai shi haka yake gaba ɗaya ɗabi'arsa, to suka ce shi ma zai iya me? Zai iya ciyarwa. Kun ga kenan mutum huɗu an tara su a cikin zaɓi, ko su ciyar ko su me, ko su rama azumi. Sai mutum biyu su kuma aka ce wayannan mutum biyun su kuma ko sun sha azumi ba za su ciyar ba, ba za su rama ba. Shine yaro da mahaukaci. Da yaro bai balaga ba, da haka azumin bai zama wajibi a kansa ba. Dama ana yi ne dan a koya mishi ya samu training cewa nan gaba in ya balaga ga wata ibada da addinin sa ya shar'anta mai. Sannan mahaukaci shi kuma shari'a ta ɗauke alƙalami a kansa. Da haka wa'annan ko sun sha azumi ba ramuwa ba ciyarwa. Kun ga nawa kenan? Mutum 10. Saura mutum nawa? Biyu. Sai malamai suka ce mutum biyun ƙarshe su ne tsoho da kuma mai farfaɗiya. Wayannan mutum biyun in suka sha azumi su kuma ciyarwa ce a kansu, ba zaɓi ba ne, ba wai magana ko sha a ciyarwa za a yi musu. Tsoho ko tsohuwa da shekarunsu ya ja, to in dai suka sha azumi insha Allahu za su ciyar ne. Haka mai farfadiya wanda farfadiya ta buge shi yana cikin azumi ya faɗi, kamar yadda ya tabbata Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yana da lalurar farfadiya, kuma ya taɓa samun kansa a halin azumin watan Ramadan, farfadiya ta tashi a tare da shi, da ya dawo yadda yake sai ya sha ruwa ya ci gaba da sabgoginsa, bai ci gaba da azumin ba. Kai kenan farfadiya tana nufin azumi ya kai. To da haka shi ma wannan mai farfadiya in abin ya zo masa sai ya ƙirga adadin kwanakin da yake cikin larurar nan sai ya ciyar. Ina fata an gane. Kin ga wannan mai tambaya, tambaya ki ta faɗa cikin rukuni na biyu. Da haka kina da zaɓi akan mai shayarwarki, Ko ki azumi bayan sallah ko me, ko ki ciyar. Wannan shine a taƙaice, wallahu ta'ala a'lam. Mai tambaya ta gaba wai take cewa, malam, assalamu alaikum malam, Allah ya saka da alheri, amin summa amin. Tace ya ƙara wa rayuwa albarka. Don Allah malam, ina buƙatar shawarwari akan zaman aure na. Tace mijina ba mazauni ba ne, yana yawan tafiya tafiye-tafiye, kuma idan tafi, menene, idan ya tafi yakan yi wata 3 zuwa 4 bai dawo ba. Sannan idan ya dawo baya wuce sati 1 zuwa 2 sai ya koma. Wallahi malam, ina cikin damuwa matuƙa. Wannan tambayar da tsaye take. Ta ce alhamdulillah, babu abin da na rasa, daidai gwargwado yana menene, yana turo min dukkan wasu bukatuna. To amma malam, akwai haƙƙin aure wanda dole sai yana nan sannan zai sauke mu. Malam, ni ƙaramar yarinya ce, shekara ta 24, kuma yaro na guda ɗaya ne. Don Allah malam a bani shawara, na gode. To wannan ita ma matsala ce wadda yau tana nema ta zama ruwan dare a cikin al'ummar mu a yau, ko shine abin da ya shafi a matsalar mata da suke cikin damuwar tafiye-tafiyen mazajensu, kuma tafiya mai dogon zango. To magana gaskiya a nan gurin nasiha ce da jan hankali zuwa gare mu baki ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki da ya bamu, ya halatta mana auren mata, ya sanya mana su amana a hannunmu. Kuma mafi girman haƙƙin aure, ko in ce manufa ma ta aure duka, in ka tattara manufofin aure suna da yawa, amma jigon manufar aure shine alakar auratayya ɗin. Wannan shine jigo, shine babbar kuma manufa. Saboda haka gaskiyar magana, shari'a ta muhimmantar da wannan ɓangaren, ta yadda duk ɗayan da ya kuskure ya cutar da ɗan uwansa a wannan magana ta haƙƙin auratayya, Allah zai bi mishi haƙƙinsa. Ina ga kafin Ramadana, ga wanda suke bibiya programs ɗin ma a social media, kwanaki mun yi wasu jerin gwanan lakcoci, ina ga sun kai wajen guda huɗu ko biyar akan abin da ya shafi matsalar. Ina ga shekha na ɗaya daga cikin malamanmu nan matasa ya kawo mana ziyara, Malam Ayyub, ya zo akan gaba, domin lakca ɗaya da aka gabatar a can masallacin su aka yi ta a Darul Hadith, in malam zai iya tunawa. Taken lakcar shine fitar matasa ƙasashen ƙetare neman kuɗi, nasarori da ƙalubale. Yawan fitar matasa ƙasashen waje neman kuɗi, nasarori da ƙalubale. Ina ga mun yi wannan lakcar ta kai kusan series biyar. Kuma babban abin da ya sa muka mai da hankali akan wannan lakcar shine matsalar da muka fuskanci kanmu a ciki yau na yadda matasanmu suke aure, bayan wata 2 da aure sai ya bar yarinya karama a wata unguwa ya kama mata haya, sai ya tsallaka ya tafi Libya neman kuɗi ko ya tafi Algeria neman kuɗi. Wannan ba karaman masifa ba ce jama'a. Kuma wallahi yau abin ya fara yawan da yana haifar da wasu fitintunu wanda Allah kaɗai ya san su. Saurayi matashi zai zo ya kukuta, ya kukuta ta ƙarfi da yaji sai ya yi aure. Duka duka jarinsa bai fi miliyan 1 ko 500,000 ba. Ya zo a cikin jarin miliyan 1 ya zo ya mata lefen miliyan 2.5. A cikin jarin miliyan 1 ya kama mata gidan 300,000. A cikin jarin miliyan 1 ya biya kuɗin dinner, kuɗin wajen fati ya biya 150,000. A cikin jarin miliyan 1 ya biya kuɗin anko na ranar fita biki dubu kaza. Gaba ɗaya auren ya dabaibaye kansa da bashi. Miliyan 1n ta gama karewa tun a lefen, tun kan aka gama lefe. Yanzu duk abin da ya a bashi ya yi shi. Da haka an kama yarinya ya biya bukatarsa, dama sha'awa ta damar, da haka wata 1 wata 2 kuma sai ya gaya wa iyayenki wai zai tafi Libya neman kuɗi. Da Allah akwai tunani a cikin wannan lamarin. Ka zo ka bar yarinya ta saba da ɗa namiji, da in tana gidan iyayenta tana haƙuri da bata yi aure ba, yanzu ta saba ba za ta iya rayuwa babu kai ba. Ka bar yarinya ka tafi Libya shekara 1 shekara 2, wai kana turo mata kuɗin abinci. Abinci kaɗai take buƙata an gaya maka. Wallahi akwai matsala jama'a, akwai matsala. Saboda haka irin waɗannan abubuwan maganin su guda ɗaya ne. Na sha ba da shawara, duk wanda ya zo neman auren ƴarku, ku tambaye shi me planning ɗinka a rayuwa. Ai kai matashi ne, kana da future ko? Ba mu gaya mana me future ɗinka, me next plan ɗinka bayan aure. Ya ba ku labari. Eh, in na yi aure ina sa ran kaza zan yi. A yanzu ni degree holder ne, na yi degree, ina da certificate, ina neman aiki, amma ina bubbugawa, ina bige-bige na, ina hustling.
Amma dai bayan aure ina sa ran in yi kaza, in koma kasuwa, in yi kaza. Ku ji planning ɗinsu kafin su auri 'ya'yanku, don ku san makomar 'ya'yanku a hannunsu in sun aure su. Ya gaya muku, duk wanda ya zo neman auren yarinya zai kawo kuɗin aure, sai a ce bayan aure me tsarinka? A wallahi in na aure ina tunanin zan nemi biza, zan tafi China in karo karatu, a zan tafi Libya cirani ko neman kuɗi. Sai ku ce to ɗayan biyu, ko dai kai fafutuka ka nemi duk abin da zaka nema na kuɗin mota ko kuɗin jirgi, ka nema kai da matarka ku tafi, aure ne, ko ina za ta iya zuwa, ko kuma ka yi haƙuri ka je ka nemo kuɗin ka dawo sai ka aure ta. Cikin biyu ai ɗaya. Ko dai ka haƙura da auren, ba Algeria za ka tafi ba ko Libya, je ka Libya nemo kuɗi ka dawo kai aure cikin salama da nutsuwa. A'a, ni auren nake so, to shikenan, ka aure ta ku tafi Libya tare, shikenan. Amma yau matsalar da ake ciki ta barin 'ya'ya ƙananu shekara 18, 19, 20 a gidaje a sababbin unguwanni suna zaune, wai mijinta ya tafi Algeria neman kuɗi, wannan ba ƙaramin haɗari ba ne ba, ba ƙaramin haɗari ba ne ba. Kuma abin da yasa ba ma ganin haɗarin abu, rashin bibiya. Kawai sai a tura mata yarinya kanwarta, ita ma fa kanwarta ta balagaggiya ce, sai a tura mata ita gida wai ta taya ta zama, wai mijinta baya gari ya tafi neman kuɗi. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Shi yasa malaman fikihu sun fitar da wata ka'ida, suka ce adadin kwanakin da bai halatta miji ya tafiya ya bar matarsa ba su ne adadin kwanakin iddar mace in mijinta ya mutu. Me Allah ya ce? Wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Allah ya ce dukkan waɗanda mazansu suka mutu a cikinku, suka mutu suka ban matansu a cikinku, Allah ya ce matan nan za su zauna wata 4 da nawa? Da kwana 10. Shine iddar da bai halatta ta auri namiji ba. Sai malamai suka ce hikimar Allah a nan shine adadin kwanakin da mace za ta iya yi ba tare da ta sadu da namiji ba kuma bata damu ba shine wata 4 da kwana 10, in dai lafiyayya ce, in dai lafiyayya ce. Da haka duk macen da ka haura wata 4 da kwana 10 tana matarka baka kusance ta ba, ka cuce ta, domin daga nan ta shiga damuwa, komai zai iya faruwa. In ta nemi wani ɗa namijin, kar ka zargi kowa sai kanka, saboda Allah ya ce matan ma da aka mutu aka bar su wata 4 da kwana 10 kadai in ta yi za su yi auren wasu mazan, saboda shine adadin kwanakin da Allah ya tsara jikin ya mace ya rayu ba tare da ɗa namiji ba, kuma ba za ta damu ba. Tare da wasu ma ba su kai hakan ba, wannan kawai ka ɗauka shine ƙololuwa. To amma sai ga mutum ya tafi shekara 1, wata 9, shekara 2, ya ta turo mata abinci, ya ta turo mata kuɗin makarantar yara ko wani abu. Sai ka rasa ita alaƙa auratayya ta me ake ko ta Zoom za a yi, Allahu a'lam. Saboda haka akwai matsala, akwai damuwa. Wannan gaskiya wannan maganar akwai buƙatar a kalle ta a mahanga mai kyau, kuma ya kamata a ce malamai da wanda suke da alaka da abubuwa na kula da al'amuran al'umma a shigo a dinga wa irin waɗannan abubuwan garan bawul. Yawancin matsalolin auren daga nan ake farawa. Kaga ba za ka taɓa so ka dawo gida a baka mummunan labari akan matarka ba, a ce ka bar mace ka tafi shekara 1 ko wani abu, kuma sai ka samu labari ai matarka tana kawo wasu gida, wani namiji gidanka, sai ka ji ka tsane ta. Amma waye jawo? Kai ne, kai ka jawo. Saboda haka irin waɗannan abubuwan suna da damuwa. Wannan baiwar Allah muna ba ta haƙuri akan ta zauna da mijinta ko ta zauna da waliyanta da nasa. Allah haka ya gaya mana, ya ce wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan, Allah ya ce yuwaffiqillahu bainahuma. Tunda abin na damun ki, to ki sanar. Yawancin mata suna da damuwa, sai ku ta turo malamai tambaya, kuma wanda suke da alaka warware tambaya cikin sauƙi ku ba ku gaya musu ba. Shi malam bai san ki ba, kuma ba abin da zai iya miki sai shawara da addu'a. Amma akwai wanda da kin faɗi magana shi kuma action zai ɗauka a kai, ko ba haka ba ne ba? Don haka sai ku dinga samun amintattu cikin dangin ku wanda kuka san suna da damuwa akan matsaloli, a sanar da su, a kalli yadda al'amuran nan za su kasance. Allah ta'ala ya magance mana. Wani mun yi wannan lecture sai yake bayani a comment, wai to ya ake so su yi? Ƙasa an sa su talauci, ba aikin yi, kuma sun fita ƙasashen waje neman kuɗi, kuma an ce shi ma wannan ƙalubale ne. Wallahi jama'a, da yawa da yawa wanda suke fita ƙasashen waje, musamman wanda suke fita ba tare da irin ƙa'ida suke shiga ƙasashe, babu ƙa'ida ta zama ko wani abu, wallahi zaman su a ƙasar su, su riƙe ɗan abin da suke da shi na jari da ƙaramar sana'a, wallahi ya fi musu alheri. Ku je ku tambaye su. Da yawa masu fita ƙasashen wajen nan riski ne, wasu mutuwa suke a hanya, wasu kama su ake a wulakance a kashe, wasu zuwa suke su aiki na kaskanci, kaga wai namiji katan gardi rajulun wai ya je yana wanke wanke. Dan Allah wannan ba abin asha ba ne ba.
Kuma fa a ƙasarsa abin da ya bari ya tafi can ba fa isarsa ne ba zai ba, raina shi yayi. Shi ya fi ƙarfin sallamar 2,000 a kasuwa ne, ya fi ƙarfin zama ne ya juya jarin 100,000. Shi a gurinsa 100,000 ba ta arziki. Wai sai kuma ya je gurin agent, kuma agent ɗin nan ya sa shi ya tara 700,000 ko kuɗin kai shi, kuɗin da za a kai shi Libya. Yanzu dan Allah 700,000 ta zo hannunka kana matashi, in ba rashin hankali ba kasa juya ta. Wai ka biya wani katon banza ya saka a mota ku kwana Nijar ku shafa ma asiri. Wani yana da intelligent, wani matashin ya gama karatu, likitanci ya karanta, kila akwai buƙatar sa, an ji babu aikin yin, amma in ka zauna ko baka samu aikin yi ba, in Allah ya taimake ka ko dan kemis ka buɗe a unguwa, nawa zaka taimaka cikin al'ummarka? Wani kai mai allura, wani ya zo bashi bai da kuɗi, ka taimaka mai. To abin da muke ɗauka kawai mun yi karatu kawai iya kuɗi zai ba mu, babu lahira a ciki. Da muna alakanta abubuwan mu cewa za mu samu duniya da lahira da su, to da mun rage wa kanmu buri. In gwamnati bata ban aiki na ba, aiki ba, sai in dawo unguwa in fake a kemis ɗin wani, ya dinga mu dinga sana'a da shi, jarin sa ne, ni kuma in zauna mishi. Wataran sanni sanni sai ka ga na buɗe nawa. A'a, karatu yana Alqur'ani, hadda Qur'ani ko karatun Islamic studies yayi, babu aikin yi, sai ka ce to bari lallaba in je in samu wata islamiyya a dan dinga bani albashi na dan ragewa. Wata rana sai labari. Ba wanda zai zama yanzu nan wai ya tashi ya samu abin da yake so. Wallahi sunnar Allah ba haka take ba. Mu rage gaggawa. Duk matashi ya sa a ransa wannan, wallahi sai ya sha wahala. Wanda kake gani a motar miliyan 40 da gida na miliyan 300 da kaza da kaza, yana abin da ya ga dama da kuɗi. Kai, afala taqilun? Shekarun ku ɗaya da shi, yana da ɗafa sa'anka. Kai kuma yanzu burin ka wai ka hau motar da yake hawa shi, kuma ɗansa ma ya girme ka. A'a, wannan wani irin tunani ne haka? Kai ka san dole ya sha wahala kan ya samu abin da ya samu. To amma kai yanzu tunaninka motar miliyan 50. Shi yasa nake faɗa wata magana, nake cewa duk matashin da ka gan shi lokacin da Allah bai tsara a sunnarsa yake ba da arzikin Allah a sunnarsa, sai ka kai 40. Duk matashi sai ya kai 40 kafin ya zama duk abin da yake so a rayuwa yana samu. Amma matashi 25, 30, dama a tsarin sunnar Allah ba za ka yi kuɗi a wannan lokacin ba. Wanda ka ga kuɗin a hannunsa ɗayan biyu ne, ko wanda ya gaje su, ko wanda ya taso a cikinsu. Da haka kar ka ruɗu da matashin da ya taso gidan kuɗi ko gidan mulki ko wani abu, ya zo aka yi mai aure, aka gina mai gida, aka bashi mata, aka bashi jari, aka sa mai motoci. Wannan kar ya ruɗe ka, wannan ba shi yawa kansa bai yi masa akai. Larabawa kuma suka ce menene? Suka ce menene? Laisal fata man yaqulu kana abi, innal fata man yaqulu ha ana da. Ba namiji ba ne wanda an yi abu zai ce babana wane ne, a'a, namiji shine wanda an yi abu zai ce ni ne wane. Da haka shi wancan kar ka ruɗe da shi, falala Allah ce ya ga dama ya zaɓe shi ya zo gidan masu kuɗi, aka yi mai aure, aka bashi gida, aka bashi kaza. Kai yanzu a shekarunka da ka zo gidan talakawa, sai ka kalli ɗan talaka irin ka yana irin rayuwar wancan? A'a, saboda haka in ka ga ya je wannan rayuwar nema yayi da ƙarfinsa, Allah ya taimake shi. Na biyu kuma su ne 'yan baƙaya cikin mutane waɗanda zalika fadlullahi yuti man yasha. Kamar yadda yanzu ƙarshen duniya ya zo, kuɗi na hannun matasa. Nan da nan sai ga yaro bai 30 ba amma ya riƙe milamilan kuɗi. To wannan duk kar ka ruɗu, ka dinga ɗaukar sunnar Allah wadda ita ce tafi zama gama gari, ka dinga aiki da ita. Minority ka aje su a gefe. Wannan shawara ce ga matasa, Allah ta'ala ya samu dace. To yau dai sai mu mai haƙuri mu amsa tambayoyi ga baki ɗaya gaskiya. Wannan mai tambayar me yake cewa? Ce assalamu alaikum, Allah menene? Allah ya saka da alkhairi, ya ta menene? Ya tara mu aladan a wannan watan. Tace da Allah malam ina barar addu'a akan buƙata ta alkhairi. Allah ya biya mun buƙata ta a cikin wannan wata. To Allah ya biya mana bukatunmu baki ɗaya. Dukan wata mai buƙata ta alkhairi, Ubangiji Allah ya ainihin wato biya mana, Allah ya yi mana damuwoyinmu baki ɗaya. Wannan ta ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ta ce malam Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana. Don Allah malam tambaya ta shine, macen da ta mutu ba ta da aure, to ita ma za ta yi aure a aljanna? Shine tambayar da ta rubuto. In mace ta mutu ba ta yi aure ba, kamar budurwa ko yarinya ma, ko ma dai jaririya ce, tunda in an tashi a lahira dukan mu me za mu tashi, me tsaran juna za mu tashi. Ko Allah ya ce me wa kawa'iba atraba, ko matan aljanna tsare kun juna ne inji Allah. To asali abin da malamai suka yi bayani shine, ita mace mu Allah ya mana wata falala, sai Allah ya ce maza sun shiga aljanna akwai hurul ain, wa hurun ain ka amsalil lu'lu'il maknun, ko fihinna qasiratu tarfi lam yadmithunna insun qablahum wala jan. Allah ya ce muna da mata aljanna mafi talauci, matsiyacin gidan aljanna wanda ya je aljanna da ƙyar ya shiga, shine matsiyacin aljanna, shine mai mata 70.
Shine matsiyacin aljanna wanda shi da ƙyar ya zo. To shine za a bashi mata mutum 70 hurul ini. Allah ya ce su saboda tsarkin su, lam yatmithuhunna insun qablahum wala jan. Tunda suke ba wani dan adam da ya taba taba jikin su, balantana aljani, ba wanda ya taba taba su, suna aljanna. Allah ya ce to wayannan lahum fiha azwajun mudahhara. Eh, muna da mata a gidan aljanna tsarkaka, wa hurun ain ka amsalil lu'lu'il maknun. Sai ya ce mai jaza'an bima kanu ya'malu. Da aka kada an ce matan aljanna kai dariya, sai kai aiki a karan kallah. Kaji ko? Yau ai aiki, a tashi ai aiki, wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum. To amma sai kuma ya kasance duk nassin Qur'ani da hadisi ba inda Allah ya ce mana akwai mazan aljanna. Ko? Ma'ana yadda matan aljanna Allah ya halice su suna can, to babu kuma mazan gidan aljanna wanda aka tanada saboda matan duniya, babu. To ya za a yi? Shi yasa ai har kullum a munasabar karatun mata ko lakca ko tafsiri nake ce da su, in kika bari kika je lahira kika je wuta, kin yi asara. Me dalili? Saboda aljannan ma dakta da ya aka kare aljannan ma fa in kin shiga rayuwar tuzuran taka zaki, saboda ba mazan aljanna. Sai kin yi sa'a in kina da miji a duniya kuma yayi aikin alheri ya biyo ki aljanna, sai ku rayu a matsayin mata da miji. Amma da wadda bata aure ba ta mutu da bazawara, to ya matsayin sa aljanna? Eh, me zai faru? Haka za a yi ta gugurawa. To a nan gurin malamai sun yi magana, suka ce game da duk dangane da dukkan matan da suke yan aljanna, da wanda ba su yi aure ba a duniya, da wadda ta mutu ba mata balaga ba, da kuma matan da kila an samu matsala ita ta tafi aljanna, mijin kuma ya tafi ɗayan gidan, Allah ya tsare. To wa'annan matan Allah ya ce an je aljanna za a tattaro su ne gaba ɗaya, sai a zo sai a aura musu mazan aljanna wanda muna aljanna insha Allah. Sai a ce to mu mazan aljanna ga wani extra, ga wani bonus na mataye ‘yan aljanna ne su, amma ba su da aure a duniya, ko kuma mazajen suna wuta kuma ba za su fito ba. Sai Allah ya ce to wa'annan duka za a zo a raba wa mazan aljanna a aura musu su. Sai zan bancin matanka na duniya da kuka je aljanna tare, to kuma akwai matar da kai ba ma ka san da ita ba sai an je aljanna, wataƙila matar ka ce. Ina fata an gane. Yanzu ta yi akwai wata matar wani mutum tana nan tana ta burge ka a unguwa, amma abin da yasa dole ka haƙura ka san matar wani ce, to ta yi matar ka ce a aljanna wataƙila. Ina fata an gane. To wannan duk yana faruwa. Sai suka ce saboda hakan an je aljanna, dama gidan aljanna Allah ya halice shi ne duk wanda kaga Allah ya kawo shi duniya, ko yanzu ya zo duniya ne numfashi ɗaya ya mutu, to akwai gidansa aljanna, akwai gidansa a wuta. Dan ka gane yalwar aljanna Ubangiji, ba wani ɗan adam da Allah ya kawo duniya face yana da gida a aljanna. To amma cikin mutu ai akwai kafirai, akwai wanda sun mutu a kafirai tun zamanin da, akwai Yahuda, akwai Nasara. To su wa'annan diya za a yi da gidajensu? Eh, kaga ai duk wanda ya mutu kafiri ai yana wuta khalidina fiha abada. To kuma ga gidansa an riga an gina aljanna, a kaddara Allah yana da gida aljanna, ya za a yi kenan? To shine Allah subhanahu wataala ya gaya mana a cikin Qur'ani yake cewa ƴan aljanna suna da gadan aljanna, ko ba haka ba ne? Wa qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu wa awrathana al-arda natabawwa'u min aljannati haythu nasha fa ni'ma ajrul amilin. Shine abin da dan aljanna zai samu na ƙari akan aikinsa. Ga asalin gidansa, ga matansa na hurul ini, ga matarsa ta duniya ta biyo shi aljanna. To sai kuma a zo da matan da ba su da aure a duniya, sai a ce to bari a zo a kasafta ku a tsakanin mazan aljanna. Dan ba mu misali mu fahimci wannan. Nana Maryam alaiha salam, mahaifiyar Annabi Isa, ta taba aure a duniya? Ai ba ta aure ba ko? Haka Allah ya so ya bata Annabi Isa. Amma kuma nassin hadisi ya tabbatar daga cikin matan manzon Allah aljanna akwai wa? Akwai Maryam. To kaga Maryam tunda bata da aure a duniya, kuma Allah ya ce tana da matsayi, ya bata matsayin siddiqa. To sai Allah ya duba ya ga dawa tafi dacewa aljanna, sai aka ga ba wanda ya dace ta kasance ƙarƙashin sa irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kasance Maryam matar Annabi ce a aljanna. Kaga Annabi duk su Khadija da Hafsa da Aisha ai duk suna aljanna tare da shi. To ga kuma Maryam ita ma za ta zo cikin jerin matan Annabi. Da haka abin da ake buƙata kawai ki zama ta gari. In kika yi da'a ga Allah kika shiga aljanna, kar ki damu da baki aure a duniya ba ko mijinki ya tafi wuta. Na sha faɗa wallahi duk wanda ya je lahira, in duk danginka suka tafi wuta ka tafi aljanna, baka da asara komai, wala baka da asara. Saboda ai wata rana ce wadda li kulli mri'in minhum yawma idin sha'anin yughnihi. Da haka baka da asara, kowa na kai tafi wuta Allah ya kai ka aljanna. Amma abin da aka fi so, ina ma dai a ce aje yadda aka rayu a duniya zuri'a ɗaya kuma a tsinci kai aljanna a haka. Ga matata, ga iyalina, ga jikokina, sai kaga zaman ya fi daɗi. To Allah ka tara mu a gidan aljanna yadda muke zaune a wannan masallaci.
Allah ka nuna mana ran da za mu kirkiri wani mitin a aljanna, mu ce to iya wanda muke tafsiri a Mu'adh bin Jabal da Ramadan, da Allah muna so mu dan wata ganawa ta musamman a gidan aljanna. Allah ka nuna mana wannan lokaci, ya arhamar rahimin wa ya rabbal alamin. To gashi lokaci yayi, dole sai dai mu hakura da karatu yau. Insha Allah ta'ala gobe sai mu dora, tunda mun amsa tambayoyin da suke nauyi ne akan mu. Allah ta'ala ya datar da mu. A majalisin namu ya samu bakuncin yan uwa da yawa, waɗansu abokai ne, waɗansu yan uwa ne da ake tattara ake wa juna fata alkhairi. To muna kuwa fata alkhairi, Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Sannan dai muna ƙara sanarwa, jibi insha Allah, jibi Talata shine ranar da zamu rufe wannan karatu insha Allah. Da haka ayoyin da suka rage mana zuwa ƙarshen suratu Ali Imran za mu yi ƙoƙari a karatun gobe mu dan ja su da yawa, dan ya zamto insha Allah abin da ya mana saura jibi za mu karkare shi da izinin Allah tabaraka wa ta'ala. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah maɗaukin sarki ya ba mu ladansa. Wanda muka kuskure, Allah ta'ala ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.